حق قدره ومقداره العظيم. باب النساء الغازيات يرضه لهن ولا يسام والنهي عن قتل صبيان أهل الحرب. Babun da zai mana bayani akan mata waɗanda ake fita yaƙi tare da su, yurdahu lahunna, za a yi yayyafi gare su, za a yi musu alkhairi, wala yushamu, amma ba za a yi rabon gado ba, za a yi rabon ganima da su ba. Wannayu an qatl sibyani ahli alharbi, da kuma hanin addinin musulunci daga kashe 'ya'yan waɗanda aka je yaƙa. In an je za a yaƙi mutane, yaran su ƙanana sun fito waɗanda ba su kai munzalin balaga ba, to bai halatta a kashe su ba, bai halatta a kashe yara ƙanana ba. حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب حدثنا سليمان يعني ابن بلال عن جعفر بن محمد عن أبيه عن يزيد بن هرمز أن نجدة كتب إلى ابن عباس يسأله عن خمس خلال، فقال ابن عباس: لولا أن أكتم علما ما كتبت إليه. كتب إلي نجدة: أما بعد فأخبرني، هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغزو بالنساء؟ وهل كان يضرب لهن بسهم؟ وهل كان يقتل الصبيان؟ ومتى ينقضي يتم اليتيم؟ وعن الخمس لمن هو؟ فكتب إلي ابن عباس: كتبت تسألني أو تسألني هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغزو بالنساء؟ وقد كان يغزو بهن فيداوين الجرحى ويخزين من الغنيمة، وأما بسام فلم يضرب لهن، وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن يقتل الصبيان فلا تقتلوا الصبيان. وكتبت تسألني متى ينقضي يتم اليتيم، فلا أمري إن الرجل لتنبت لحيته وإنه لضعيف الأخذ لنفسه ضعيف العطاء منها، فإذا أخذ لنفسه من صالح ما أخذه الناس فقد ذهب عنه اليتم. فكتب تسألني عن الخمس لمن هو، وإنا كنا نقول هو لنا فأبى علينا قومنا ذاك. A wannan hadisi daga Muhammad, wato Ja'far dan Muhammad, wato Ja'far dan Muhammad al-Baqir, shi kuma daga babansa Muhammad al-Baqir, shi kuma daga Yazid dan Hurmuza. Yazid ya ce anna najdatan, cewa Najdatu, Najdatu sunan mutum ne, Najdatu mutum ne, ɗaya ne daga cikin tabi'ai kuma waɗanda suke wato hawarijawa. Shi yana daga cikin hawarijawa. Suwaye hawarijawa? A cikin hawarijawan ma har yana da ƙungiyar sasa mai zaman kanta a cikin hawarijawa. Su ne wanda suke yi yaƙi ko suke yaƙar Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kuma yana daga cikin masu mugunyar aƙidar ma, wanda suke ganin ba kowa za a bi sallah bayansa ba, kamar dai irin yadda khawarijawanmu na yanzu suke. Za ga khawariji na yanzu ba lallai yayi sallah a bayan kowane musulmi ba. Dan kana musulunci, kana sallah biyar, kana zuwa Ka'aba kai dawafi, kai aikin umra, kana karanta Alqur'ani, in dai ya cika khawariji, wallahi ba zai bi ka sallah ba. Ko muna nan da su. Wannan ta sama suka ƙirƙiri masallatansu tun shekara 30 da wani abu da ta gabata, domin khawarijanci ya zo Najeriya a shekarar 1978. A 1978 aka ƙirƙiri khawarijanci. Ma'ana ina hawarijanci a nan ina nufin wahabiyanci. Wahabiyanci, in mutum ya cika ba wahabiye na gaske, wallahi in aka kira sunan Annabi ɓata rai yake, ko ba zai iya cewa da Annabi sayyidu ba. Kuma wallahi ba kowane musulmi zai bi sallah ba, saboda ba zai iya yin sallah a kowane masallaci ba inda ya cika khawariji, ma'ana ya cika ba wahabiya tsantsa, to yana ganin kowa kafiri ne, la ilaha illallah sa ba ta halatta masa musulunci. Ko zai iya yaƙar su kamar da suka yaƙi Sayyidina Ali, kamar da suke kashe ƴaƴaye, suke kashe mutane. Daga cikin su aka samu firƙoƙi daban-daban.
A cikin musulunci, wanda har yanzu muna da kamar su Boko Haram da sauransu. Da suna salafiya, an koma an izala, an koma salafiyanci, an koma wahabiyanci, an koma ta'awun, an koma wa, ga sunan dai dukkan su ne kawai. Kawai khawarijanci ne kawai. Suna da masallatansu daban, suna da limamansu daban, suna da malamansu daban, sauran addinin musu. Akwai sanda sarkin Kano ya je buɗe sallah a wani masallaci, bayan an gama sallar juma'a duk sai da suka sake sallar su. Kawai sun yi alami ne da shi ya zo ya buɗe sallah a masallaci. A lokacin ba su yi tawayen buɗe masallatai da kansu ba. Shine khawarijanci, tawaye. To yanzu ne da aka ɗan samu masu ɗan hankali hankali a cikinsu, sukan yadda su mu'amalar da gwamnati, so kuma kwaɗayi ne ya sa su shiga jikin gwamnatin, amma ba wai dan a taimaki addinin ba. Yan tawaye ne kawai, kuma har yanzu suna tawaye. Za a sa a yanka malaman gari, a raina iyaye, a raina malamai. Wannan ita ce aƙidarsu, kamar yadda suke Sayyidina Ali. In ka karanta tarihin khawarijawa, ka duba tarihi, littattafan tarihi, za ga su waye khawarijawa. Kuma har yanzu akwai irin wannan firka. Allah ya raba mu da su, ko in ce Allah ya shirye su. To Najdatu ɗaya ne daga cikin wayannan khawarijawan. Kataba ila Ibn Abbas, ya rubuta wa Abdullahi dan Abbasin wasiƙa yana tambayarsa, yas'aluhu an khamsi khilalin, yana tambaya Abdullahi dan Abbasin daga waɗansu ɗabi'o'i guda biyar. Yana so da Allah Abdullahi dan Abbasin ya ƙara masa bayani a kansu. Faqala Ibn Abbasin, Abdullahi dan Abbasin sai ya ce, laula an aktuma ilman ma katabtu ilayhi, wallahi banda ina gudun in ɓoye ilimi, wallahi ba zan rubuta masa amsa ba. To duk abin da ba za a rubuta ba zai ban ba. Ka ɗauka dai Musulun ne muke karantawa, ka ɗauka ka ɗora hannun mutum akan cewa ana tawassuli da Annabi Muhammadu, ana kamun kafa da manzo Allah, ka buɗa masa Musulun ɗin ya gani, zai ce ba haka fassara take ba. Amma dai mafaɗa, in mun faɗa mun fita. Su kuma in za su karanta su juya ma'anar da fassarar, wannan ra'ayinsu ne, jama'ar su ce, su za su ba wa Allah amsa. Amma dai abu bi kar mutum ya manta da su a rayuwarsa, shine kar ka manta da ambatan Allah, kuma kar ka manta da zaka mutu. Duk taruwar da aka yi maka, duk yawan da aka yi maka, duk irin yadda kake da sha'abiya, zaka mutu. Ranar mutuwar ka in ta zo, ba wanda ya isa ya hana ka mutuwa, ko babu abin da wanda kake tunani zai tsinana maka a wannan rana. Zuwa ga muna cikin alhinin rasuwar ɗaya daga cikin musulmai ba, Hassan Nasrallah, ɗan ƙasar Lebanon. Tun 2016 ake neman sa, amma an kasa gane a ina yake. 2016 fa, yau shekara nawa? Ya ɓata ɓat, kuma yana cikin ƙasar Lebanon, bai taɓa fita ba saboda tsabar tsaro. Mai shi'arinsa la ilaha illallah, duk da ɗan shi'a ne, amma babu ruwan Yahudawa cewa in dai yana da shi'ari da yake ɗaukaka addinin musulunci, yake ci da musulunci, to abokin gabansu ne. Amma aje sun kai ƙarshen sa, ai je sun kai sun gama da shi. Na jikinsa aka samu suka yaudare shi, suka yaudare shi. Shi tun 2016 ake neman sa, yana ina, yana ina, ya ɓata ɓat. Ko zai lacca kawai sai dai a gan shi, kuma in ya tafi daga gun lacca ba wanda ya ce ga inda yake. Shekara 6 ko 7 ko 8 ma, amma ba su gan shi ba wallahi, ba su san inda yake ba sai a wannan lokacin. Yana cikin ƙasa, a gidan ƙasa, a ƙarƙashin inda gidan yake ma hawa 7 ne ko hawa 9 ne gidan, a ƙarƙashin gidan da shi da duk kwamandojin nasa kuma za su yi mutum aka samu munafiki a cikinsu. So duk ƙoƙarin kan ka kalli yarin yadda yake da sha'abiyya da yawan jama'a da yawan mabiya, kai ba ka ce za a iya kashe shi ba. Saboda kada taron mutane ya hana ka faɗin gaskiya, kada yawan al'umma ya hana ka faɗin abin da yake na gaskiya tsakaninka da Allah. Ka faɗi gaskiya, mutane ba abin da za su yi maka. Ranar da mutuwar ta zo ko idza jaa ajalum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Allah ya gafarta masa. Yace to ba dan gudun kan in ɓoye ilimi ba, in ji Abdullahi dan Abbas, wallahi ba zan bashi amsa ba. Abdullahi dan Abbas ya ce katabta, ka rubuto ilayya, ko ana kuma ilman ma katabta ilayya Najdatu, Najdatu ya rubuta min wasiƙa, amma badu ga abin da ya ce fa khabirni. Abdullahi dan Abbas, na san ka zauna da manzon Allah, to ba ni labari Hal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaghzu bin nisa'i? Manzo Allah yana fita yaƙi da mata ko baya fita yaƙi da mata? Wa hal kana yadribu lahunna bisahmin? Annabi sallama yana ba su rabo in an je da yaƙi wajen ganima, yana raba ganima ya ba su. Wa hal kana yaqtulu subyana? In an je wajen yaƙin yana yaƙi yana kashe waɗanda suke yara ƙananu. Wa mata yanqadi yutumul yatimi? Tambaya ta huɗu, yaushe ne za a ce maraya ya fita daga halin maraici? An fahimta? Na biyar, wa anil khumusi liman huwa? Khumusi wa ake ba wa khumusi ne a cikin ganima? Wannan suna tambayoyi guda biyar da ya rubuta ya aika Abdullahi dan Abbasin. Fakataba ilayhi ibn Abbasin, a Yazid bin Hurmuzin ya ce sai Abdullahi dan Abbasin ya rubuta masa amsa: katabta tas'aluni hal kana Rasul sallama yaghzu bin nisa'i? Ka rubuto kana tambaya ta wai manzo Allah yana yin yaƙi da waɗanda suke mata? Wa qad kana yaghzu bihinna. Eh, annabi yana fita yaƙi da mata. Fayudawinal jarha, sune wa wanda aka yi wa rauni magani. Wa yukhzaina minal ganimati, akan ɗiba a yi musu kyauta daga ganima, ana ɗan ba su wani abu daga cikin ganima. Wa amma bisamin falam yadrib lahunna, amma ai rabo daidai wa daida yadda ake rabon ganima da su da maza, to ba a rabon ganima da mata, ba a rabon ganima da mata a wajen yaƙi in an je yaƙi tare da manzon Allah. Tambaya ɗaya an bashi amsa ko ba bashi ba? Wa inna rasulullahi sallallahu alaihi lam yakun yaqtulu subyana. Na biyu, manzo Allah sallama bai taɓa kashe mata ba, yara ba a wajen yaƙi. Duk yaƙin da za a je, in aka sami yara 'yan gudi-gudi, matasa waɗanda bai kai munzalin balaga ba, ma'ana babu gashi a hamatarsa, babu gashi a mararsa, in mata ne babu ainihin mama a ƙirjinsu, yara ne, saboda irin wannan annabi baya kashe su a wajen yaƙi. Amsa ta biyu, don haka fala taqtulus subyana, kai najidatu, kar ku je yaƙi ku kashe yaya, ku kashe yara, domin shi a aƙidarsu mace ma mai ciki suna kashewa, ba ma cikin ba, ba ma mai cikin ba, cikin nata ake farkawa a ɗauko ɗan a gididdiba shi. Wai sai su ce ai tayo in aka bar shi ya girma zai iya zama shi ma mai kafiri, ko zai iya zama wanda bai yarda da aƙidarsu ba, don haka gwanda su kashe shi. Saboda haka sai su kashe shi. Yaro yana cikin uwarsa, an kashe uwar kuma aka farka cikin aka ɗauko shi ma aka kashe. Yasa Abdullahi dan Abbasin, saboda mugunyar aƙida, Abdullahi dan Abbasin ya ce yana gaya masa shi yanzu kada ya kashe yara, domin ɗabi'ar su ce, al'adar su ce. Ha, ba nan aka dinga sa mutane ban a masallaci ba da yara ƙanana da abin nan, kuma ana Allahu akbar, Allahu akbar. Ai hawarijancin kenan, ganewa ne ba kai ba. A lokacin aka tafi ana Boko Haram, Boko Haram, hawarijanci ne kawai, ɗabi'ar su ce kawai. Eh, to ku in kun zo kar ku kashe yara. Waka tabda tas'aluni, haka nan ka tambaya, kana tambaya ta wai mata yanqadi yutumul yatimi, yaushe maraicin maraya yake karewa? Fala amri, na rantse da Ubangiji maballakin rayuwata, innar rajula, haƙiƙa mutum, latambutu lihiyatuhu, gemu na fitowa a fuskarsa, wa innahu lada'iful akhdh bi nafsihi, amma ba zai iya riƙe kansa ba. Gashi har yayi gemu amma kuma wawa ne, sakarai ne, sakarai ne. Da'iful ata'i minha, ba zai iya kula ya tasarrufi da kan kansa ba. Fa iza akhadha li nafsihi min salihi ma ya'khudhu an-nasu faqad zahaba anhu al-yutum. Idan ya kai munzalin girma, ya iya sanin ciwon kansa, ya san yadda zai tamawulin dukiya, kuma yana da nutsuwa, to maraici ya kauce daga kansa. Fa in anastum minhum rushdan, me Allah ya ce? Fadfa'u ilaihim. Me in kun ga sun nutsu, hankali ya zo musu, shari'a ta zakke musu, to inda maraya a hannunka da dukiyarsa, ɗauki dukiyar danka masa.
Ya kai shekara 17 yana neman aure, ko ma yanzu za a yi masa aure, ko an aurar da ita an kai ta gidan miji, ko namiji ne ya yi aure da dukiyarsa a hannunka, kana kanin babansa ko wan babansa ko ɗan uwan uwarsa ko wani wakili ko wani wanda aka yi masa wasici da yaron. To in dai ya kai munzalin balaga, ɗauki dukiyarsa don ka masa. Bayan ya balaga, sai annabi ya cewa la yutuma ba'dal me ihtilami, ai ba maraici bayan an balaga. In ya balaga ya cika munzalin hankalinsa, yanzu har ya fara neman aure, har ya san ya juya ɗari ya zama kaza, har ya san ciwon kansa, har yana da tattali, zai iya tunani yadda zai ɗinka wa kansa riga. Kullum ba yana zaton sai kai masa ɗinki ba, a yana tunani yadda zai nemo abinci ya kawo. Ai ya samu yadda za a yi, kuma an ɗora shi akan sana'a. Dan na Aisha, Allah ya kare da gare ta, tana cewa ittajiru fi amwalil yatimi hatta la ta'khudhuhu ko la ta'kuluhu sadaqat. Nana Aisha tana cewa ku yi tsuriranci dukiyar maraya, ku riƙa juya wa maraya dukiya, kar ku bar dukiyarsa a tsaye ya riƙa ci har zakka ta cinye dukiya, ko yau da gobe cinye masa dukiya. In an baka miliyan ɗin maraya a hannunka, so ake zuwa bari a zama ta zama miliyan 2, kuma dukiyar marayan tana nan. Ai an fahimta, ba wai kawai an baka sa masa account za a kai shi makaranta, a ɗauko ta dukiyar tasa a kai a biya masa kuɗin makaranta, a yi masa uniform, sallah ta zo a ɗinka masa kaya, a sai masa abinci a bashi, ya rashin lafiya a ɗauka. To ai sanda zai balaga zai zama bashi da me ta yi da komai. To me amfanin abin da kai masa? In ko dukiyar ta kai munzalin zakka, wanda a yau zakka a yau sai ta kai kusan miliyan 11, sai kana da miliyan 11,940 da wani abu sannan za ka iya fitar da zakka. To yanzu aka baka miliyan 1 11 ta maraya ko 12 ta maraya, ka ce kawai ba za ka ajiye ta zuwa baɗi za ka fitar mata da zakka, but ai zakka za ta cinye masa dukiya. To me za ka siye masa, ko a wani hali za a sa wanda zai dinga juya dukiyar yana samun amfani, yana ci da kansa, kuma dukiyarsa tana nan? Ko ta kadara za ka iya sai masa wanda in ta shekara 3 za ta riɓanya wannan kuɗin nata. Shine abin da ake nema. Yasa shi dai maraya ana so a kula da dukiyarsa a bisa amana wadda Allah ya baka. Wa katabta tas'aluni anil khums liman huwa, hakanan ka tambaye ni wai khumusi, yas'alunaka anil Anfal, ko qulil anfalu ne lillahi walir rasuli wal ne wal zil qurba. To su ai zil qurba? Abdullah dan Abbas ya ce me? Ai mu ne iyalin gidan manzon Allah, mu ne sharifai jinin manzon Allah, ali aliyun, ali ja'farun, ali abbasu, mu ne. Wa in kunna naqulu huwa lana, muna faɗa muku mu ne zul qurba na manzon Allah, wanda aka ce a babu daga ganima. Fa ba alaina qaumuna zaka, amma kun hana muku ba mu wannan zakka. Waye yanzu a cikin zakka ko baitul mali yake cewa so a kai gidan sharifai? Dan Allah, wa yake tuna sharifi in zai yi wani abu? Yanzu akwai sharifai iyalan gidan manzon Allah. To bari ma da khawarijawan mu suka zo sai suka ce babu wani sharifi, duk wanda ya ce shi sharifi ne dan damfara ne. Mu khawarijawan mu ne yanzu abinda suke faɗa kenan. Kaza an cire wa mutane ganin alfarmar sharifai daga ƙasa da shekara 50 zuwa yanzu. Da in an ce mutum sharifi ne, in ya zo unguwa duk tura ma ake mana addu'a, yana shafa kanmu, yana yin addu'a, yana tofa ruwa a ruwa, yana bamu muna sha. Haka iyayenmu saboda ganin darajar alfarmar jinin manzo Allah. In ku aka ce wannan sharifi ne daga wata ƙasa ya zo, kakka ga yadda ake mutunta shi, ake girmama shi. Ƙasar garin sharifai ko unguwar sharifai ɗin nan, kaga yadda ake mutuntaka a cikinta sai kai mamaki. Yanzu fa wani ma shi ma ɗin kunya zai ji babansa sharifi ne ya ce shi sharifi ne, saboda an ƙiyantar da mutane cewa manzo Allah ba shi da baya. Allah ya ce ko inna shani aka me huwal abtaru. An kiyantar da mutane wani sharif ne, ba za ka taɓa ji an faɗa ba. Ko ballanta na ce a Saudiya ga gidan sharifai, ai har yanzu sharifai jinin manzo Allah suna nan. Me yasa babu a jikokin manzo Allah? Me yasa ba a ta'ammuli da su? To mu ma yanzu a nan a zakka da khumusi, Lillahi wa li zul qurba, iyalin gidan manzon Allah suna da haƙƙi a cikin dukiyoyinmu, amma fa ba a yi, ba a badawa. Sharifan kaman ma yanzu an raina su, ana ce musu ma abubuwa marasa daɗi, wal iyazu billahi. Yace to namu ne, amma kuma kun hana mu. Wa da sabaka bin Abi Shayba wa Isa bin Ibrahima kilahuma an Hatim bin Isma'ila an Ja'far bin Muhammadin an abihi an Yazid bin Hurmuza anna Najdata kataba ila Ibn Abbas yas'aluhu an khilal. Najdatu ya rubuta wa Abdullahi dan Abbasin wasiƙa yana tambayarsa da misali hadisi Sulaiman bin Bilal, da hadisin Sulaiman bin Bilal da muka karanta, gaira anna fi hadisi Hatimin, sai dai hadisin nan na Hatimu, wa inna Rasulallahi, Allah dan Abbas ya bashi amsa ya ce haƙiƙa manzon Allah lam yakun yaqtulu subyana, annabi baya kashe yara a wajen yaƙi. Fala taqtulu subyana, kuma kar ku je ku dinga kashe yara, illa an takuna ta'lamu ma alima al-hadru min as-sabiy allazi qatala. Dan shi Najdatu ya ke gaya masa cewa ai Haduru dan da suka kashe wannan mata, in mace na da ciki an kashe ta sai an farka cikin, sai a ɗauko dan, in an ɗauko dan sai a kashe. Aka tambaye ce ai ta yiwu wannan yaron shi ma in ya girma irin uwan ne, dan haka kamata ya a kashe shi. To sai na Abdullahi dan Abbas ya bashi amsa. Sai ce me yasa kuke yin haka? In ji sai na Abdullahi dan Abbas. Sai ce a baka ga abin da Halliru da Annabi Musa suka yi ba? Fawajada gulaman ko fandalaka hatta iza laqiya gulaman faqatalahu. Yace ya kashe wannan yaron yayi saboda me? Ya san idan ya girma zai me? Zai taso ba akan addini ba, zai batar da iyayensa, zai kaza. Wannan dalilin ta sa muka ga Halilu ya kashe wannan yaron. To sai annan sai na Abdullahi dan Abbas sai ba shi amsa, sai ce in za ka kashe yaro to ya zamo an takuna ta'alamu, ya zama lalle kai ma ka san ma alimal hadru min as-sabil allazi qatala, abin da sai na Halilu ya sani akan wannan yaron. Shi Haliru ai da ilhama ce daga Allah ko kuma umarni ne daga wajen Ubangiji. To kai ma in an maka wannan ba laifi ka kashe yaro yana cikin uwarsa. Ka ji amsa ko daidai. Wa zada Ishaq bi hadisi ana Hatimin wa tumayyazul mu'mina fatuqtala al-kafira wa tada'ul mu'mina. Sannan in ka je ka afka wa musulmai kuna kashe su, ka ce wai a cikin musulman akwai waɗanda ba su yi imani ba, ya ce to ai yanzu abin da ya rage gare ka, ka bambance a cikin masallata waye yake da imani sai ka kashe shi iya shi, sai ka bar wanda yake kasan kafiri ne iya kafiri ne, sai ka bar shi kaka kashe. Ka ji amsar da ya bashi. Suna zuwa samu gungun musulmai kawai sai su banka musu wuta, sai a tashe su da makamai a daddatsa su a kashe su. Sai ce to kai ma yanzu in ka san waɗannan musulman da suke a masallaci kuka kawo musu hari da bom, suna cikin gosulo kuka sa musu bom, suna kasuwa kuka sa musu bom, kun san waɗanda ba musulman ba a cikinsu? Ku bari ku ware, wane zo kai musulmi ne mun sani, wane zo ƙarya kake ba musulunci kake ba, sai ku kashe irin waɗannan ku bar irin waɗannan. Haka in Boko Haram suka yi? Amsa ce ba Abdullahi dan Abbas yake ba su a musulunci. In za ku kashe musulmai to ku ware waye mai imani waye mara imani. Amma sai ga suna kabbara ana Allahu akbar Allahu akbar, mutane na sallah da asuba a masallaci an sa musu bom, an shiga kasuwa an sa wa yaro yayi intihari ko mace ta yi intiharin kanta ta kashe kanta tana kabbara tana Allahu akbar, ana wai jihadi ake. Tun zamanin sahabbai fa wannan aqida tana nan tun zamanin sahabbai. Mu ma Allah ne ya asa mana muka ganta dan karatun ya fito mu gane su waye hawarijawa, dan ka gane su da sanin su. Musulmai ne a cikin musulmai. Annabi ya faɗa za su yi sallah ta fita ku kyau, za su maƙe murya a sallar su, za su sa wando, za su ɗangale shi, za su bagge mu, za su yi rashin kunya, za su yi faɗa ko za su ta yawaita fargana akan manzon Allah cewa kamar suna kare addinin annabi, amma babu wanda suke raina annabi kamar su. Ba su taɓa cewa da annabi sayyidu ba, annabi su ba shugaban su ba ne. In za su faɗa sai dai taqiya irin ta yan shi'a. Dan shi'a zai taqiya dan ka yadda da shi. Yanzu na sai ce ai maulidi ma yana da kyau dan ku yadda da su.
Ko namu nan da wani gwamna ya gayyaci maulidi, ba zuwa aka yi maulidin ba, muka haɗu da su a gidan gwamnati ake ta maulidi mala, aka ci aka sha aka waɗi manzo Allah, aka shiga jazaba, aka dawo kan mumbari aka ce mun maulidi bid'a ne, gwanda kiristanci ma da maulidi. Amma a gaban gwamna ba a faɗa ba. Saboda kharijanci ne. Kuma har yanzu da wannan din ba ran da za su taso wa maulidin annabi sai wata maulidin ya zo, sannan za a yi ta cika duniya da cewa maulidin ba dai. Wani ma ya ce gwanda abincin Kirsimeti da abincin maulidin annabi, kawai saboda yana ƙin maulidin annabi. Kharijanci ne. Su duk abin da musulmai suka yadda suna yi na addini, to suna against ɗin wannan. Duk yadda kake ibada, sai sun zo da ibadar da ta kishiyanci taka. Ko a sallan ma, abu nawa suka kirkira a sallah wanda babu shi, kawai don su bambanta, ka gane cewa wannan su daban suke da musulmai. Dole ne wannan. To tun zamanin sahabbai suke wannan, masallatansu daban, kuma ba za su iya kashe kowanne musulmi dan yana la ilaha illallah, ba za su hana a kashe shi ba. Annabi sallama yana faɗa a umirta an qatilan nasa hatta yashhadu ne Allah fa iza qaluha asamu minni ne dima'ahum wa amwalahum wa a'radahum illa bi haqqil islam. Ba ruwana da su. Amma su fa a yanzu in an ba su bindiga za su kashe duk musulman da suke maulidi. Da aka kashe mutane a Tudun Biri, dan Allah ba murna suka yi ba? Murna wai mutum ya mutu a gun maulidi, suna me amfanin wannan? To ashe in ka ba mutum bindiga kana wajen maulidin annabi, zai iya kashe ka. Khawarijanci ne. To Allah dan Abbas yake gaya musu, kar ku kashe mutane in dai yana la ilaha illallah, kar ku kashe shi, kuma kada ku ce masa ba musulmi ba, kamar yadda ake ta faɗa da mushriki, wani mushriki ne, ciyan kansa ma ka zama ɗan mushriki ne, in kai kaza mushriki ne, in ka je ɗaurin aurensa mushriki, komai aka raba mutane da addini da mutane. To khawarijanci ne gashi a musulun, kuma aqida ce wanda tun zamanin sahabbai aka taho da ita. Allah ya kare mu. So da Abdullahi da Abbas ya ce in za ku kashe, to ku ware suwaye musulmai masu imani, suwaye waɗanda ba musulmai ba masu imani. Wa haddathana Abi Umara haddathana Sufyan an Isma'il bin Umayyah an Sa'id al-Maqburi an Yazid bin Hurmuz qal kataba Najdat bin Amir al-Haruri ila ibn Abbas yas'aluhu an al-abd wal mar'ati yahduran al-maghnama هل يقسم لهما، وعن قتل الولدان، وعن اليتيم متى ينقطع عنه اليتم، وعن ذوي القربى من هم. فقال يزيد اكتب إليه، كربوتا مسا أمسا إن يزيد، فلولا أن يقع في أهموقة ما كتبت إليه. Ba dan kar in bar shi a cikin wauta da jahilci ba, wallahi da ba zan rubuta masa wannan amsar ba. Gudun kan na bar shi a cikin wauta da haukan da yake yi, ya zaci ma akan hujja yake, shi yasa za a faɗa. Wallahi ba dan muna fitowa da wa'annan abubuwan dan musulmi ya gane ba, wallahi da ba za mu aibata su mu faɗi wani abu nasu ba. Amma muna faɗa ne ba dan aibatawa ba, dan wanda zai liya haya man hayya an bayyana wa ya halaka an halaka me an bayyana ce. Wanda zai gane ya gane shi da ilimi, wanda zai ɓata ya ɓata yana sane, amma ba wai akan son zuciya ba. Wallahi ba dan haka ba za mu ayyana ba ma. Mu majalisin namu bai gaji haka ba, amma dai tunda karatu ya zo mu faɗa dan mu sauke nauyi. Yace ba dan ka in bar shi a cikin wauta ba, wallahi da ba zan bashi amsa ba. Yace me uktubu ilayhi, ku rubuta masa amsa, innaka tas'aluni anil mar'ati wal abdi yahduranil magnama. Kana tambaya ta wai musulmi mace musulma da bawa in suka je yaƙi, hal yuqsamu lahu ma shay'un, za a yi rabon ganima da su ko ba za a yi ba? Wa innahu laysa lahu ma shay'un. To amsa ka kawai, ba a rabon ganima da mace da bawa in sun je yaƙi, ba a rabon ganima da su. Ɗaya kenan. Illa an yi hudaya, sai dai ko a ba su kyautar ɗan wani abu, sai dai a ba su kyauta ta wani abu. Waka tabda tas'aluni an qatalil wildani, ka rubuto wasiƙa kana tambaya ta a kashe yara a wajen yaƙi in an fita. Wa inna rasulullahi sallama lam yaqtuluhum, annabi sallama, amsarka, annabi bai kashe yara a gurin yaƙi ba.
Kuma baya kashe yara a gurin yaki. Wa anta fala taqtulhum, kai ma daga yau kar ka ƙara kashe yara an ka fita yaki. Kawai sai ya ɗaga mutane, sai ya ce a ɗaga marar mutum inda da gashi a mararsa shikenan, in ba gashi sai a kashe shi. Yace to kar ka ƙara yi. Illa an ta'lama minhum ma alima sahibu Musa min al-bilab allazi qatalahu. Abin da kake dogara da shi, wai kuna kashe yara ƙanana domin abin da Sayyidina Hadiru yayi da Annabi Musa, in yaron nan ya girma wataƙila zai iya halakar da iyayensa, shi ma ya mai da su ba khawariji ba, dan haka bara a ɗauki a kashe yaron ma. To kai ma in ka san irin wancan ilimin ladunni da Allah ya bawa Hadiru, to kai ma ka iya kashe yaran yanzu. Waƙa da zaluni anil yatimi mata yanqatu an husmul yutmi. Ka tambaye ni wai yaushe ne maraya sunan maraici yake fita daga hannunsa, daga wuyayensa. Wa innahu la yanqatu an husmul yatimi hatta yabluga wa yu'nasa minhu rushda. Abu biyu ne a maraya. In aka baka riƙon maraya, ba a cewa shi ba maraya ba ne har sai ya balaga na ɗaya, sannan kuma yana cikin hankalinsa da wayewa. Ba dan zarar ya balaga ba. In ya balaga yana soko, to har yanzu maraya ne shi. A iya masa hajaru. An san hajaru? Hajaru ba fa na dutse ba, ba dutse ba. Hajaru shine a sa masa karkiya a dukiyarsa, ba zai taɓa dukiyarsa ba sai da izini. Ko kyauta yayi da dukiyar to bata yi ba, ko ba da dukiyar yayi bata bayu ba. In wani abu ya siya da dukiyar bai siyi ba, sai da sai ubangijinsa, mai gidansa ko waliyinsa ya sahale masa. In ya sakin aure ma za a ce sakin bai saku ba, sai waliyinsa ya sakan masa. Komai ba zai iya tasarrufi a dukiyarsa ba saboda sakarai ne ko gaula ne ko shashasha ne. To ana yi mutum hajaru. Da Allah an fahimta? To idan maraya ya girma yana hannunka, ya kai munzalin balaga, ba za ka ce to ga gadon ka nan da babanka ya bayar, gidaje bakwai ne ga sunan, kuma kuɗin haya an karɓa yau shekara 10 ana karɓar kuɗaɗen haya, yau kai shekara ka 20, ga kuɗin hayan nan na shekara 10, an sai maka kaza a shekara ɗaya, shekarar farko an karɓi kaza, an sai kaza, an yi gyaran. Duk wanda aka bashi riƙon maraya aiki aka bashi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai ba dan Allah zaka riƙe shi ba, to aiki aka ɗora maka. Shiga da ficen dukiyarsa da aka baka kaɗinta sai kai masa ita a rubuce. Sai dai in ba a dukiyarsa zai ci ba, a dukiyarka zai ci, ya ci abinci a dukiyarka, kuma ka riƙa juya masa dukiyar tasa, ka riƙa juya masa, a ɗauki ma'aikata da za su yi masa aiki a cikinta, sannan a riƙa biyan su albashi a ciki, sannan kuma in zakka ta kama a fitar a dukiyar, sannan a kula masa da ribarsa. Sanda ya balaga ya kai munzalin hankali, ɗauko cancakas wannan abu ka danƙa masa. To wani ga dukiyar ka, sanda babanka ya mutu gida ɗaya ya bari ko gida biyu aka raba aka bayar naka. To yanzu wannan gidan kuɗin hayar da ake samu na shekara 10, tun ana ba da 250,000, yanzu wannan gidan hayan naku ya ƙauna ana ba da 500,000 ko miliyan 1. To wannan 250 ɗin a shekarar farko na yi muku kaza, na yi kaza, na yi kaza na abinci, an karɓi 250,000, na kashe muku 140,000 a shekarar farko, saura dubu ɗari da kaza kuɗin ku, saura 110,000. An yi gyaran wannan gida a naira kaza da kaza, saboda haka yin saura 70,000. Muna da 70,000 a wannan shekara ta farko, gata mun ajiye. Sannan a shekara ta biyu an ƙara kuɗin haya ya zama 300,000, an kashe muku 200,000 a ciki, yan saura 100,000, ita ma gata. A shekara ta kaza an muku kaza, dukkan lissafa. Saboda haka da ya taru wannan kuɗin yanzu na sai muku wani ƙaramin filoti da wannan kuɗin naku. A shekara 5 da aka tara ya zama kuɗin ya samu 500,000. Na sai muku wani ƙaramin filoti a guri kaza, zo mu je ku gani ga takaddunsa. Wannan filotin a yanzu kuɗinsa ya koma naira miliyan 3, ga takaddun naku. Dalla dalla. La ta'kulu amwalal yatama, ku kiyayi dukiyar maraya. Yasa na Aisha tace ittajiru fi amwalil yatama, ku yi kasuwanci a dukiyar maraya hatta la ta'khudhu has-sadaqat aw ta'kulu has-sadaqat, dan kada zakka ta cinye. Kai ko so kake ma in an mutu ka auri uwarsa a baka dukiyarsa. Ai dukiyar yaran ni zan riƙe.
Ai maso uwa ai so ƴaƴanta, ni zan riƙe musu dukiyarsu, ba wani ƙanin ubansu, cinye musu za a yi. Nan ku ka auri uwan ne dan ka cinye dukiyar yaran ka sake ta kuma, shine dalilin ka kawai. To ai wancan gidan to yanzu an kuma a siyar sai mu sa jari, ni in dinga musu ciniki da jarin kuɗin, kin ga suna cin abinci a gidana ba wani abu, wannan kuɗin nasu sai a tare da ƴaƴanka da ƴaƴanta wa'annan marayan, sai ku tawari a dukiyar marayan saboda kawo uwarsu. In ƙoƙarin uba ne shi ma Allah Allah zai, in kana da wadata a karɓe dukiyar ta dawo hannunsa, ai ni ne shaƙiƙin ubansu, ni na fi cancanta da dukiyar, ita dai uwar a bata nata don ta yi aure za ta yi, amma yara dole suna hannunmu. Ƙarya yake. Dukiyar ka mutu baka da komai, ka ga wa zai kula 'ya'yan naka. Ran da aka yi 7 ko 40 za a fara ce mata to a nan za ki gama ta kaba ne ko za ki je gidanku? Abin da za a fara gaya mata kenan. Tana kwana 40 aka a nan za ki ta kaba ko za ki je gidanku ne? So kin san yanayin rayuwa, kya zauna ke kaɗai da yara a nan, ba za ki koma gaban mahaifanki ba saboda ba komai, ka ta ɗora muku nauyi. Amma ko inda wani abu ana nan ana yin 7 zai to wanda za su zauna sai su zauna da ita, zan turo wance ƴata ma sai ta riƙa zama tare da ita, zan yi munafiki. Ƙarya yake, dukiyar yake kalla, dukiyar yake kalla. Saboda mutum ya kiyaye Allah, ka yi kyakkyawar alaƙa da Allah ka ƙyale mutane kawai. Ka yi kyakkyawar alaƙa da Allah ka ƙyale mutane. Da ƙasa ta cika idanka ba ka da masoyi sai wanda Allah ya da gaske masoyinka ne. Wallahi duk wannan abin ana yi ne dan ganin ido. Kamo ɗanka a yi masa kaza, a ɗan gidan wani, a masha Allah ɗan gidan wani, mutu ka gani. Sai ka zo waye wannan ce, je ka gida malam, tafi gida. Saboda ba ubansa ba inda zai je, ƙanin uba ne fa. To in ka yi sa'a kana da ƴan uwa masu adalci, sai a ce to a rarraba ƴaƴan, wane ya ɗau biyu, wane ya ɗau ɗaya, wane ya ɗau biyu, wane ya ɗau ɗaya, wane kaza, wane kaza. Shine in kai sa'a kenan. An ba haka wa zai kula da kai? Bayan kwana 40 ka zo gidanka ka gani wa zai kawo musu kuɗi, wa zai kawo musu abin da za su yi cefa ne. In ka gana wannan to kana da iko ne, kana da iko ne za to saboda yanayin ya za a yi yanayin cin abincin gida, an san dama kana da abincin. To ya za a yanzu wani zai ci gaba da zama a cikin kanti ko saboda yadda za a kula da gida, ana ta kaffa kaffa da iyalin da kafin a zo a yi rabon. Ana yin rabon ya ga akwai mai ɗaya zai ce to a gaya wance kuma tunda an fita daga takaba, saboda yaran ni ya kamata sai ki dawo ɗaki na kurum, saboda yaran ba sa je wani guri ba. Ƙarya yake munafiki, dukiyar yake kalla. Allah ya kare mu. Saboda haka dukiyar maraya ku kula da ita. Yace to ba a cewa maraicin mutum ya ƙare har sai ya zama baligi. Fa in anastum minhum rushdan, Allah ya ce fadfa'u ilaihim, in kun gamsu cewa sun nutsu suna da hankali to ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. Amma in ba su da hankali kar ku ɗauki dukiya ku danƙa wa yara, banna za su, kar ku ba su, ku bari sai sun manyanta sun nutsu har an kai munzalin aure sannan a ɗauka a ba da. In ko mace ce ma yanzu tana gidan ubanta, sai a sai da gidan ubanta a yi mata aure. Yes, wai kannan uban ne za su ce a sai da filin uban saboda auren ƴar ya zo, da kuɗinta za a sai mata kayan ɗaki. Auren yana mutuwa to ta rasa fa madafa kuma. Kuma auren yanzu akwai garanti a ciki? Ya ce to a yanzu an sai mata dama da fili saboda an aurenta ya zo. Wannan filin ana ajiye da shi ne saboda za a yi mata aure. Su a matsayinsu na iyayen uba ba za su yi mata wannan kayan ɗakin ba. Suna ga sai a sai da filin sai a sai mata kayan ɗaki da kayan da gadon ta aka sai mata. Saboda haka inda ta je gidan an samu rashin abin nan, auren ya mutu, to ba ta da makoma kuma. Kenan mu kiyaye Allah, mu ji tsoron Allah. Wakata tas'aluni an zawil qurba, kuma ka rubuta wai suwaye zawil qurba wanda ake ba su daga ganima, daga zakka. In an je an yo ganimar yaƙi an dawo sai an ware musu dole iyalin gidan manzo Allah. Manhum wa inna za'amna annahum. Allah da Abbas ya ce mu mun san mu ne, mu ne. Fa aba zalika alaina qaumuna, mutanen mu ku kun ce ba mu ba ne. Kamar da yanzu yadda wahabiyawa suke cewa babu wani sharifi jinin manzon Allah.
In ya ce ma shi sharifi ne, kawai ɗan damfara ne, ƙarya yake. Haka tun zamanin Fas Abdullahi dan Abbas yake faɗa. Kowa ku hawarija wannan kuna cewa babu wani iyalin gidan Annabi da za a ba wani abu, ba su da wani haƙi, babu masu da za a ba su wani haƙi. Allah Abbas ya ce mu ne ya kamata a bawa. Yanzu kai ma a zakkarka jinin Annabi suna da hurumi, suna da haƙi a basu, amma ana basu? A'a, basu. Ba ma ka tuna iyalin gidan manzo Allah, ba ka tuna iyalin gidan manzo Allah, wanda haka manzo Allah ya rayu kuma haka iyalin gidan nasa ma suka rayu. Dama dai su ba su rayuwa mai daɗi a duniya ba. Tun daga manzo Allah sallama ahalinsa kaf, iyalin gidan ba wanda suke rayuwa mai daɗi, ba wanda suke rayuwa mai daɗi. Sayyidina Rasulullahi sallama har yayi wafati bai taɓa cin abinci ya ƙoshi sau uku ba. Bai taɓa rana ya ci sau uku, bai taɓa ba. Tun da Annabi yake bai taɓa ganin gashasshiyar akuya an sabunta siminti, an sa mata mai, an gyara, an yi kaza, an gyara irin yadda ake ban asho abin na da bai taɓa ba. Ba ya ce mukan wata guda dabino da ruwa muke ci a gidan Annabi. Ta ce sanda manzo Allah ya yi wafati dabino ne akan fefe, a fefe dabinon da Annabi ya yi wafati ya bar shi a cikin ɗaki na. Sanda ya yi wafati ana bin sa bashi da ya karɓo kwano 10 ko kwano 9 sa'a ta abinci, ya ɗauki garkuwarsa ta yaƙi ya bayar jingina, aka bashi abincin ya zo ci da iyalinsa. A haka ya bar duniya da wannan. Sai na Bakar ne ya biya ya karɓo. Bai taba ba. Haka iyalin gidan Annabi suke. Sai Jinar Hassan kuwa, sai Jinar Tuna Fatima kuwa, ai ko a ɗazu da safe mun karanta. Ko a ɗazu da safe mun karanta abin da cin ruwa ne a hannunta kanta, saboda surfa abin da za a ci a cikin gidanta da Sayyidina Ali. Sai su kwan su wuni su yi wata da wata, a ƙara wani wata bata samu abin da za a dafa abinci a gidanta a ci ba. Tana yar manzan Allah. Har aka je yaƙi aka dawo, aka samu baiwa, ta ce ya Rasulullahi ba ni baiwa mana. Ce ke karki saki, ki je ki ta tasbihi kina tsarkake Allah, ba wani baiwa da zan baki. Sayyidina Rasulullahi yar manzan Allah. Sayyidina Ali kwafa dutse yake ɗaura an za a fita yaƙi a cikinsa, sai ya ɗaura dutse ya kama zuru da shi, a haka kuma yake kashe anna Ali bin Abi Talib. Ƴaƴansa kuwa ba wanda bai ɗanɗani bala'i da azaba a rayuwa ba. Ƴaƴan Sayyidina Ali, Sayyidina Hassan, la haula wala quwwata illa billah. Guba aka bashi, guba aka bashi dinga mata gugu yana fitar da dafara, a haka ya tafi lahira. Sai da Hussein sai da aka tsitsinka kansa ma, aka sa doki kuma ya taka kirjinsa. Saboda haka su dama iyalin gidan manzo Allah da wannan abin, saboda zafin annabta da kiyayya da take kansu, da kiyayyar da take jikinsu, wadda ake yi musu dafin wannan kiyayyar ta wa'ancan kafiran, kisa har yanzu da mutum an faɗi sharifi sai ga ya turbina fuska, wani an ce sharifi ne sai ya turbine fuska, shi bai yadda ba. Wannan zafin kiyayya ce haka ake musu. Wani sharifi ne, ji daga mutum yana turbina fuska, shi bai yadda ba. Wannan zafin kiyayyar ne har yanzu suna da shi a cikin jininsu. Ka duba ka ga yadda lokacin da da'awatul wahabiyya ta zo a ƙasar Saudiya, yanka su aka yi, aka dinge musu yankan rago. Dalilin fitar sharifai daga jaziratul arabi kenan. Lokacin da ɗan Abdul Wahab ɗin da ake cewa Wahabiyawa, da ya zo yana da'awa a garin Makka, lokacin da ya bankawa, aka bankawa Ka'aba wuta, aka kori malamai, aka yanka ƴaƴan sahabbai, aka yanka kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. A ƙarshe ce duk wanda yake da'awa da cewa shi jinin Annabi ne a kamo shi, aka dinga yanka su. Sai suka dinga hau Bahar Maliya suna yi wa Afirka. Sai mutum ya dinga tsatsaga kansa da bulle, suna canza kamar su, suna tsatsaga fuskar su, suna yin tabo a jikinsu. Suka dinga tsarko Bahar Maliya suna shigowa Afirka, wasu suna yin Asiya, saboda wannan bala'in na da'awar dan Abdul Wahhab. Ka karanta Muzakkiratul Mustanfar zaka ga waye dan Abdul Wahhab. Shi yasa har yanzu a Saudiya ba za ga wannan gidan jinin Annabi ba ne ba, babu. Amma fa mai faɗan fa yanzu shine fa mai laifi. Kawai wannan faɗar da nake ma yanzu wani ne masa laifi. To Annabi fa ake wannan abu. Kawai a ce ga yadda ake da iyalin gidan Annabi ma laifi ne, faɗarsa ma laifi ne.
To ga yadda aka iyalin gidan manzo Allah, kuma har yanzu wanda an ce sharifi sai ya tarƙuna fuska. Wal yazu billahi. Allah ya kare mu. So aka wanda ya karanta tarihi duk zai san wayannan abubuwan. Ko an kana karanta wayannan hadisai na manzo Allah da kyakkyawar zuciya, ba dan kai rigima da wani ba, ba dan ka aibata wani ba, dan ka san addini, ka gane ina ka dosa a rayuwar musulunci. To zaka fahimci ina rayuwa take, ina kuma addinin musulunci yake, kuma su waye musulman. Yace mu ne iyalin gidan annabi, amma kun wofintar da mu, kuma har yanzu a haka ake. Wallahi da aka ce ga sharifi a unguwa, iyayenmu fitowa suke suna neman albarkarsa, yayi tofi a ruwa ya ba mu mu sha. Yanzu fa ina sharifan? Da ko mutum ne ya ƙone za a ce a kai sharifi, yana taɓa yi masa addu'a magana ta ƙare, a ce ai ɗan damfara ne. To yanzu ga makera ma da sun sa magani shikenan, su kuma ba damfara suke yi ba. Shi jinin annabi ne bai da wannan gatan, bai da wannan galiyo. Allah ya maganta mu. Haka Musa a ɗaye a yi karatu don Allah. A tsaya a yi ilimi, sai a fahimci rayuwa, sai a fahimci addini kuma. Wa haddathana Abdurrahman bin Bishr al-Abdi حدثنا سفيان حدثنا إسماعيل بن أمية عن سعيد بن أبي سعيد عن يزيد بن هرمز قال كتب النجدة إلى ابن عباس وساق الحديث مثله. قال أبو إسحاق حدثني عبد الرحمن بن بشر حدثنا سفيان بهذا الحديث بطوله. To hadisin yana da ɗan tsayi, muna ga lokacin sai mu tsaya nan. Muna fata Allah ya ba mu fahimta, Allah kuma ya ganar da mu, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙare mu da soyayyar manzo Allah ta gaskiya, alfarma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala fatil ma ughliqa wal
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
رب العالمين. الحمد لله. نعم. أتيت رسول الله من بعد غيبة
فما جاءوا راج وراح بخيبة
وقلت إذا الأنوار تألو بهيبة
ضياء شمس
أم بدور بطيبة بل النور من وجه المشافى في الأرض تلعلعت الأنوار من وجه أحمد إبرة بانت بليل مجل فمن ضل يأتي باب أحمد يهتدي فأرسلنا بنور محمد وكنا غموضا فانتبانا من الغم بدا وجهه وسط الدياجي فأوضها ظلام المشركين وصارت ليالي الكفر من وجهه ضحى له صورة الضحى وشمس التهبى شمس ككسو عن الأرض ترى البشر يبدو حين أبدا جبينه
إلى
ما حتى يزين فديتك لو آينت يوما يمينه بسيف الله ينصر دينه وجبريل بالأملاك في نصره وما سده عن نصرة الله لائم وعن نيل المعالي نائم وما زال في نصر البريات دائم ولكن عندما الدين قائم أبوس ولكن عندما الدين في قبل بأسيابه نصر المبين قد امتمى
يروم فما هو له وإن قصر
في الدرب طوالها الهد أحلت له كل الغنائم والأطاء
دليل بها
ويظهر ليلا تضاء وأنوار فها وجسم مجوهر
عن الله فيما
تضوى نورا فها وجسم مجوهر
عن الله فيما
فهو محبب وما عنده دون الأنام تكبر
جميل لكل
ناس بالخير مزير وبالحق بين الناس قاض ومقتل لا أري قد آل العلي أولاؤه
ونفسي تمنى
أن تكون في نبي أجاب الله فضلا على أو
جميل بأن الله يملي
قضاءه، فإن كان لا يقضي بحق فمن يقضي؟ صلى الله عليه وسلم. نعم، بسم الله.
نعم. أتيت رسول الله
Yace na je wajen manzon Allah
من بعد غيبتي
bayan da na faku gabarin samun zuwa gun annabi, yanzu Allah ya mun tadaruki, na je gun annabi.
وما جاءه راجع
Bara an gaya maka, wallahi duk mai wata buƙata ko mai wata damuwa bai taɓa zuwa gurin manzon Allah ba ya dawo a tsiyace, bai taɓa ba wallahi.
وراح بخيبته
In dai an je sai an zo da guzuri, in dai an je gun annabi sai an dawo da tsaraba. Haka manzon Allah yake, ba a zuwa a taso haka.
وقلت إذا الأنوار
Ina cewa izil anwaru, haƙiƙa haskeke haskeke ta alu bi haibatin, tana ɗaukaka saboda kwarjinin annabi a Madina.
ضياء شموس
Kaga har ina cewa hasken da ke Madina wai hasken rana ne ko hasken wata ne bi ɗaibatin ya bayyana a Madinan manzon Allah?
أم بدور
Hasken rana ne ko hasken wata? Balin nuru, a'a, hasken nan da nake gaya maka haske ne na na fuskar manzon Allah, abin bawa ceto a ranar tashi a filin alkiyama.
من وجه المشرق
Ai hasken manzon Allah ne ya haskaka Madina, ai ba wani haske ba ne illa hasken sayyidina Rasulullahi.
تلألأت الأنوار من وجه أحمد.
Kai, duniya gabaki ɗaya tana yin haske ne saboda hasken fuskar manzon Allah.
لي إبرة بانت
Bilailin mujarradin, wallahi hasken fuskar manzon Allah ya haska duhu da sai da aka tsinto allura a ƙasa saboda hasken fuskar manzon Allah. Aisha ta ce muna ɗinki da daddare allurar mu ta faɗi saboda babu man kaɗe da za a kaɗa a kunna fitila irin a ci balbal ɗin nan a gidan manzo Allah. Muna ɗinki allura ta faɗi a ƙasa muka rasa inda take, sai mu aika annabi ya zo, yana shigowa dan sai fuskarsa ta haska mana inda muke, sai mu ɗauki allurar mu a tsakiyar ɗaki. Ku hasken da za a haska a ga allura a ƙasa, ai ka san ba ƙaramin haske ba ne. To goshin annabi yana da wannan hasken, in ji Aisha. Ya ce to hasken fuskar annabi ya walƙa a dare da sai da aka tsinci allura a gurin.
من ضل
Wanda faɗi ya samu ɓacewa
يأتي باب أحمد يهتدي.
to ya je ƙofar gidan manzo Allah zai shirya. In an bata a tafi Madinar annabi akwai shirya. Eh, manzo Allah ya ce imani yana komawa Madina ta irin yadda miciji yake komawa cikin raminsa. Imani yana tsatsafowa a Madina kamar yadda wato ganye yake tofo a jikin kwasfar bishiya, haka imani ya azuru ilal Madinati. So da haka manzo sallama wanda ya bata yana neman shari'a ya tafi gurin annabi, wanda damuwa ta yi masa yawa yana neman a yaye ya tafi gurin manzon Allah, wanda wata lalura ko cuta ta kama ya rasa yadda zai magani ya tafi gurin manzon Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ana samun waraka a kabarin manzon Allah. Ni shaida ne, ni shaida ne. Kuma abin ya faru a kaina. Wallahi al'azim, annabi gaske ne.
ضللنا
Mu da kafin zuwan manzon Allah ai a ɓace ake.
وأنشدنا بنوره.
Sai aka shiryar da mu da albarka hasken manzon Allah. Kai ba dan annabi ba ka san me gabas? Ka san me gabas? Wanda ba a samu hasken manzon Allah ba sun gane gabas din? Hasken annabi ne ke tiri-tiri da kai malam. Aka da wani abu kawai ka sallama wa manzon Allah.
فكنا غموضا.
Mu muna cikin bacci sai da zuwan manzon Allah aka farkar da mu daga baccin da muke cike.
فانتبهنا.
Da ana cikin magagin bata, amma daga zuwan manzon Allah sallama ba sai gashi kowa yanzu nan za mu tashi mu sallar isha'i ba saboda albarkar manzon Allah.
بدا وجهه وسط الدياج.
Har fuskar manzon Allah ta walƙa a tsakiyar dare mai tsananin duhu, sai kawai ya haske, kawai sai ga haske ɗau kamar guri mai duhu ka kunna fitila.
أوضحا.
Yaya ka shiga ɗaki duhu ko ina, kana kunna fitila mai tsanani, ya za ga wajen? Haka fuskar annabi take a cikin dare.
وأجلى ظلام المشركين.
Fa audaha, Fa abdaha ko sai ko manzo sallama ya yaye duk duhun nan na mushrikai da suka zo da shi, sai hanya ta buɗe sosai, to fetal ake ganin hanya saboda annabi ya yaye duhun kafirci.
نعم. وصارت ليالي الكفر.
Duk dararen da kafirai suka zo da shi sai ya zamanto sai ya zamanto a fili mai haske a ware-ware, sai a gane cewa wannan zalunci ne, wannan kafirci ne, wannan ba daidai ba ne, saboda hasken da manzon Allah ya zo da shi.
من وجهه ضحى وجه من يتلى له سورة الضحى.
Hasken fuskar wanda ake karanta wa suratul duha, aka saukawa da suratul duha shine manzon Allah, to ya haska sai duhu ya ɓace.
وشمس.
Rana.
نعم.
Ata hafa shamsun, yanzu dan Allah rana za ta iya ɓuya taksu alal ardi, ranar da take haska duniya. Yanzu in rana ta fito ta haska duniya, yanzu wani ya zo ya ce maka rana yau bata fito ba, ai ya zama mahaukaci. To yaya hasken manzo Allah, shi kuma haskensa ne yake ba rana haske ai. Ke sa ai rana ba ta haska jikin manzo Allah, saboda shi nurin ne zul anwari, haske ne da shi da yake ba wa duk wani haske haske, duk wani haske da ka gani daga hasken annabi Muhammadu ne, hissan wa ma'anan kuma hasken. Saboda shi haske ne shi zul anwari. Saboda in rana ta fito mutum ya ce maka haske fito, to ya makance. Da haka mutum ya ga manzon Allah ya ce bai ji yana ƙaunarsa ba, dan ya makance ne a zuciyarsa. Walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, ba idan ne ya makance, zuciyar ta bata.
قلوب التي
Yasa mutum za a yi ta faɗa masa manzon Allah baya ji. Duk shauƙin da kake ji na manzon Allah wani baya ji, yanzu ransa ma ɓaci iki. Watan annabi ya kama, za a yi ta faɗan manzon Allah yana bakin ciki. To in zuciyar ta rufe, Allah bai niyya ya haska ta a ciki ba, ba yadda za ka yi. Ba wasu ma ba tare suka zauna da manzon Allah ko suke cutar manzon Allah. Ibnu Laqitin tumbi yake ɗauka fa ya sa a jikin manzon Allah. Abu Lahab hanya yake rarakewa ya sa kaya ya sa garwashi ya yi kaza, irin ga sunan sa Abu Jahal duk suna tare da shi, amma ba su ga wannan hasken ba, Allah ya rufe musu. To kai da Allah ya haska kake ganin girman manzon Allah, kai ma albarka ce, Allah ya baka rabo ne daga hasken manzon Allah, yasa ka samu haka.
أرى البشر يبدو حين أبدى جبينه.
Wallahi kana ganin annashuwa da haske da sakin fuska sanda manzon Allah ya bayyana.
إذا خصه الرحمن.
Da wannan ne Allah ya keɓance manzon Allah har annabi yake zamantowa cikin ado a kowane lokaci, sai ga kamar yayi kwalliya, kamar ya fito daga ɗakin wanka cikin haske cikin kyalkyali, za ga jikin manzon Allah.
نعم. فديتك.
Na ba da fansar raina gare ka ya Rasulallahi.
وعاينت يوما يمين.
Ina ma zan ba da fansar raina in ma kallo ɗaya ya Rasulallahi, ganka sau ɗaya a ce shi ne ƙarshen numfashi na, Allah ka yi min haka.
قروبا بسيف الله ينصر دينه.
Gashi gwarzo sadauki jarumi yana ɗaukar kansakali, yana ɗaukar kansakali, yana taimakon addinin Allah. Kai kana gida sai dai ka cika kwanta, shi kuma addini yake wa aiki. Abinda muke ta karanta kusan duk wannan watan namu muna magana ne akan magazi, gwagwarmayar manzan Allah, magazi Rasulullah, gwagwarmayar manzan Allah ita muke ta faɗa. Kai ko sai dai ka cika kwanta kur musulunci a sama. Ya ce to gashi gwarzo badde jarumi sadauki yana ɗaukaka addinin Allah.
وجبريل بالأملاك في نصره.
Gashi kuma mala'ika Jibril yana share hanya tare da sauran mala'iku suna bin gwadaban manzan Allah. In ya fito rundunar mala'iku a bayansa, ga sahabbansa a gabansa, haka aka sa shi a tsakiya sallallahu alaihi wa sallama.
نعم. وما صده عن نصرة الله لائم.
La'imu duk wani mai zargi, mai habaicin mai habaici, mai zargin mai zargi, wa ma saddahu bai taɓa taukare manzan Allah ba an nusratillahi. Ka gani, an nusrati dinillahi ne ana.
نعم.
Sai aka ce an nusratillahi, daga taimakon addinin Allah. Duk wani wanda zai yi zargi ko ya kawo wata shubuha ko ya dinga faɗan maganganu ko ya dinga yarfe ko ya dinga yankan baya ko ya dinga, bai taɓa dakatar da manzan Allah gurin wannan ƙoƙari na manzan Allah ba. An ji wa manzan Allah rauni, an dawo daga wajen yaƙi, an fasa masa goshi, an yi kaza, ana dawa ya ce to rajana minal jihadil asgari, kun shirya mun dawo daga ƙaramin yaƙi, wasanal har Ila akbar, ila jihadil akbari. Za mu tafi kuma yaƙin da yafi wannan. Haba ta asabai aka dinga kabbara, ana kabbara, ana munna. Wai yanzu an dawo da mutum, ya dawo da hannu ɗaya, ya dawo da kafa ɗaya, an sare shi a nan, an ce masa ƙarami za yanzu a tafi babba, munna yake yana kabbara. Nabi ya ji daɗi, ya ce haka nake buƙata. Ya ce ina nufin za mu je yaƙi da zuciya, shine aikin sufaye. Su sahabbai zata ma suka yi ai yanzu wani yaƙin za a kuma fita. Manzo Allah ya ce a yaƙi da zuci shi nake nufi, kuma yanzu za a yi. Kai ko yanzu ina, sai dai ka cika kwanta da ka rami ma ka shiga tashin hankali. Ya na ga kana ramawa ne, wai ka shiga tashin hankali. Na sallallahu alaihi wasallama ne mutum. To wani zargin mai zargi da kai harin mai kai hari da yarfan mai yarfe bai taba dakatar da manzon Allah ba. Kawai abin da aka sa gaba na addinin Allah shi ake. Ai ya ɗebo su wasu wala ya ɗebo mu ne, so yake ya zo a ƙarar da mu da mu da matanmu da 'ya'yanmu. Ya baro garin su, ya yi kaza, masu munafunci suna ta yi. Oho dai shi dan Allah yake. Fama huwa an nailil ma'aliya na'imu, manzon Allah wajen neman burce-burcen da ya sa gaba baya bacci, ba bacci.
صلى الله عليه وسلم.
E tarumul izza summa tanamu laylan, ya ce wal jununu fununu. Kana cikin bala'i ka rasa abin da zaka ci ko kana bacci da dare, a ƙarya kake wallahi, baka nemi fita daga wannan bala'in ba. Ai baka nemi fita ba malam. Ina ai bayin Allah na gaske in dare yayi sannan ce ita ce ranar tasu. Amma ka kai 12 dare kana chatting, kana hira, kana dandali, ana kaza da kai, ana karta da kai, ana lido, 12 dare ƙarfe 1 ka je kuma ka kwanta, ka tashi da asuba, ko gobe ka ce kana so ka samu abinci mai sauƙi a gurin Allah? A ai ba mahaukaci ma kamar ka. Haka mai ta'alimi ya ce wal jununu fununu, zage dantse a ƙofar Allah sai ka ga abin da Allah zai maka. La yaghfira Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu wa ya da da Musa kima. Wannan Aisha ta ce ka kwanta ke bacci, ta ce haba Aisha, afala akunu abdan shakura. Kafa ta kumbura saboda sallah da daddare da tsayuwar dare, ya kasa bacci. Aisha ta farka ta gan shi ta ce dan Allah ka huta wa ya Rasulullahi, ka kwanta ka huta mana, an gafarta maka ba kai saban ba, an yafe, me kake nema? Sai ce ba zan zama mai godiya ba. Shi godiya yake wa Allah. Kai kuma yanzu ba nema kake a gurin Allah ba. Ta ce wallahi in yana kuka da daddare yana yin sallah, muna jin alamar sautin kamar ana zaɓaɓɓaka abinci talge na tukunya a cikin zuciyar manzon Allah saboda kuka da daddare. Kayan talauci a gagare ka, abu kaza ya taso, abu kaza ya taso, kuma kana nan kana ta bacci sai ka ce tinkiya, baka so ka fita daga cikin halin da kake ciki ba. Wa ma zala fi nusuhil bariyati da'imu, gashi kuma tunda haka manzo Allah bai gushe ba wajen yi wa al'umma nasiha ko da wani lokaci, cikin wa'azi yake, cikin faɗakarwa yake, cikin jan hankali yake, cikin shiryarwa yake, cikin kaza yake. Da hukun gashi mai murmushi.
عندما الدين قائم.
Yaushe yake murmushi? Sai in ya ga addinin Allah ya tsaya. Yana fa cutar ajali, daren da annabi washe garin da zai wafati ya kasa fitowa ma, ana jibi zai wafati, sai da ya dafa kafaɗa, ya dafa kafaɗar su a haka, suka ɗaura wa manzon Allah rawani, suka dawo kafar annabi na jan ƙasa. Haka suka fito da manzon Allah ya kasa tsayuwa ma akan kafarsa, suka fito da shi aka zaunar da shi akan mumbari, ya zauna yana kallo yana jin daɗi. Yayi huɗu ba yayi maganan ma ba sa ji, sai sayyidina Abubakar ne ya ce muru Abubakarin fal yusalli bin nasi, ku gaya wa Abubakar ya musu sallah kawai, ku gaya masa ya sallah. Ana fitowa Aliyu ya ce Abubakar sai a shiga. Haba sai masallaci ke ce da kuka, har ta kai jallin yau annabi zai iya sallah ba, sai kuka. Sai da rana ta kusa fitowa a wannan ranar ba a yi sallah masallacin Annabi ba. Manzo Allah ya ce wa ya bal Aisha ta ce Abubakar, ta ce ya Rasulullahi, ka san babana yana da raunin zuciya, ba shi da ƙarfin hali, ba shi da ƙarfi irin wannan, ka ce wani dai ya sallah ba zai iya, yanzu ko kama yake ta yi, sa wani yayi. Ali ya zo ce ya Rasulullahi, Abubakar ya kasa. Ya ce wa ya ballahu illa Abubakar, Allah ya ƙi wani ya shugabance ku sai Abubakar, ku gaya musu Abubakar ya je yi sallah. Abubakar ya shige yana sallah, kuma Allah ya daga labule ya ga an yi sahu ras ana sallah, da hukun kawai sai fashe da murmushi. Izama dinu qa'imun, ya ce abin da yake so ya tabbata. Farin ciki ya kama shi, ga shan tsaye da sallah. Kai ko farin cikin kai ko kana da abinci a gida ko Kana da abinci, abinci bai yanke ba, to kana munna, ai akwai abinci a gida. Shi ko ina izama dinu qa'imun, in addinin musulunci ya tsaya. Yau an yi sallah akan lokaci, me yasa ba mu ji sautin kiran sallah ba? Me ya damu lasfikan masallaci? Me yasa kwan wannan gurin ya ɗauke yau bai haske ba? Me yasa kaza? Me yasa kaza? Addini zama wannan addini ne kawai a ranka. In ka babu wannan aran, wallahi sai dai buƙatar dukiyar mu kawai. In kaga muna muhimmanta abu, samu zami, amma ba wai dan addinin ba, samu zami shi yasa muke muhimmantawa. Amma in dai na addini ne, a na addinin Allah ne ai. Yanzu na ya gata yan 1000, yan 2000, amma an buƙatar kanka ce za ka ba da 10,000, ko ba haka muke ba? Ba san rai a wannan magana. 10,000 yanzu za ka yi ba komai, ko baka ji komai ba, amma da an zo lamarin addini ga 2000 a ɗan yi haƙuri, kun san yanayin abin nan ɗin ne. Haba abu san ana taɓa addini, to a lokacin kuwa babu dariya, babu burbushi, ba sakin fuska, an taɓa addinin Allah. Ba wannan zance, an taɓa addinin Allah. To bashi a nan ko? To alhamdulillah, lokacin ya Allah ba mu albarkar manzo Allah, mu ma Allah ya sa mu kwaikwaita manzo Allah, ya zamanto burin mu taɓa addini, kulan mu da addini da tsayawar mu akan addini ita ce tafi mana komai a rayuwar mu, fiye da kanmu, fiye da rayuwar mu gaba ɗaya. Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka annabi mu da alkhairi, Allah ya ba mu ikon kwaikwaita manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina
لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
Auren aure ne?
ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To. To alhamdulillah.